Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Queen Amina family, ya kuke? Eh, taku ce dai Queen Amina daga nan dandalin Queen Amina TV. Ya Asabar, an motsa jiki? Kun fita kun motsa jiki yau? Kun san fa yau ranar exercise ne. In an gama sannan a zo a je bukukuwa, bikin aure, bikin suna, bikin waye, bikin engagement, a ci cingam, a ci biskit, a ci sweet. To masha Allahu. To a gurguje, a wannan bidiyo musamman darasinmu a yau bidiyo ne akan 'ya'ya, yawwa, mu'amala tsakanin iyaye da 'ya'ya. 'Ya'ya musamman ma ƙanana masu tasowa. So 'ya'ya waɗanda nake magana, ina maganan kamar daga shekara 3, shekara 3 zuwa 10. Su nake magana. 'Ya'ya da kuke gani jama'a suna jin kunya. 'Ya'ya sun san kunya, sukan ji kunya. Idan ka tozarta su a gaban mutane sukan ji kunya. In kana son ka san cewa suna jin kunya, ka yi tambihi, ka koma baya a lokacin da kake tasowa. In akwai wani lokaci da iyayenka suka taɓa yi maka wani abu na embarrassment, za ka tuna cewa ka ji kunyan lokacin a wannan abun a lokacin kuma abun bai maka daɗi ba. 'Ya'ya da muke gani wa'innan ƙananan nan daga shekaru 3, 4 zuwa 10 ɗin nan suna jin kunya. Idan za ka yi magana da su a gaban mutane kamar yadda muke normally, mu katsa musu tsawa, mu yi musu faɗa mutum, wallahi wa'innan 'ya'yan sukan yi baƙin ciki matuƙa fiye da abin da kake tunani. Don haka yadda ka san babba yana son integrity, yana son dignity, yana son respect, mutuntawa a gaban idon duniya, haka ne wa'innan 'ya'yan the same yadda kake ji haka suke ji. Don haka idan za mu mu'amalanci 'ya'yanmu a gaban mutane, don Allah mu riƙa mutunta su. Ba wai ka tashi ka horma yaro, ka ɗebo bulala ka zane shi a gaban mutane, ka yi mishi tozarci don kawai kana da power saboda kai ne mahaifin shi. Bai kamata ba. Wannan bai dace ba. Yadda ka san za ka mutunta gwamna, a ce ga gwamna ya zo, da mutunci da karamci da komi, haka yara suke so. Kuma wannan abu yana da tasiri sosai a kansu zuwa girmansu. Idan kai mai tozarta su ne, idan suka girma, sukan girma da wannan abu a cikin mind ɗinsu. Ranar da suka girma, akwai abin da ke iya tasowa za su maida maka wannan abu. Ƙwarai da gaske, kar ka ɗauki wai batun wasa ne. Sukan mayar ma mahaifi wannan abu ko kuma duk wani ɗan uwa ko yaya ko ƙane da ya yi musu wannan tozarci. Saboda haka jama'a, mu riƙa girmama 'ya'yanmu, mu mutunta su. Yadda ka san kana magana da ɗan shekaru 50 zuwa sama da mutuntawa da karamci da ban girma, haka ya kamata ka yi da ɗanka. Idan ya yi kuskure ne, ko da za ka gyara shi a gaban mutane, ka gyara shi a mutunce. A'a wane, a'a ai na gaya maka ba a haka, ai ba a haka ai. Eh, ka sani ka tuna abun nan, ko da yake bari za mu yi magana daga baya. Wannan ɗan maganar da za ka yi na mutanen da ke nan ne su san cewa kai mai tsawatarwa ne, kai kana discipline yaranka. Don akasari mutane idan yaro ya abu a gabansu, in baka yi magana ba, sukan ɗauki cewa ai kana ɓata su ne, kai baka iya tarbiyyar yara ba. So you can do it in a very friendly way. A'a wane, a'a ba mu yi magana da kai ba a haka ba. Ko ka manta? To shikenan, bari za mu yi magana anjima. Then later on you can call him and talk to him. Kun san yara consistency ne. Suna da mantuwa, you have to be doing it over the time. Wasu kuma suna da saurin grabbing. Kana gaya musu shikenan sun yi grabbing, ba su da problem. Amma wasu duk consistency ne, za haka sai mun yi haƙuri. Don Allah masu ɗaukan bulala su tozarta 'ya'yansu, su yi embarrassing ɗinsu. 'Ya'ya sukan ji kunya kuma they feel very embarrassed when you do that to them. Don Allah mu kiyaye. Eh, mu kiyaye, mu yi raising yaran da will have good harmony, will be in good harmony with us. Mu ma za mu ji daɗin su, su ma su ji daɗin mu. Ko? Yawwa. To Allah ya taimake mu, ya raya mana 'ya'yanmu akan sunna, akan tarbiyya mai kyau. Amin. Jama'a, ku kasance tare da Queen Amina TV har kullum. Queen Amina TV, always your own. Bye bye.